Assalamu alaikum masu sauraron mu. Barkanmu da wannan lokaci a cikin ci gaban karatun littafin mai suna Zaituna, kashi na 29 na marubuciya Ummu Amir, wanda ni Mama Alim nake karanto muku. Ko yanzu ba wani baccin kirki te ba, akan kunnen ta wayar shi ta hawo ringin. Tashi ce zaune, sai kuma ta tsinci kanta da kare mishi kallo. Tana jin wani sanshi yana ƙara ratsa dukkan bargo da sassan jikinta. Hakika a wancan lokacin ya bata haushi sosai, har take sawa a ranta cewa sun riga da sun rabu. Amma da yake soyayya gaskiya ce suke yi wa junansu, babu yaudara, Allah ya sake haɗa sa tare a matsayin ma'aurata. Kuma ta tuna dukkan wazin da aka yi musu a wurin walimar su, ga karatun Islamiyya da kuma nasiyar aminta zuwa gare ta na cewa ta riƙe mijinta, ta kula da shi, ta yi mai dukkan abin da ya umarce ta muddin bai kawarce wa shari'a ba. Ga kuma bayanin da Yasmin ke mata duk lokacin da suka zauna na cewa ai cikin Nobel ko cikin Nobel kaza ma ma'aurata sun buga soyayya. Abubuwa da dama ta shiga tunonawa, sai kawai ta yi murmushi. Wayar shi da ke ta kara ta ɗauka ta kara mishi a kunne. A hankali ta ce, "An kira ka." Cikin bacci ya daga ya ana cewa, "Ga Furera nan ta zo." Yana gama ta mike ta zura hijabin ta ce, "Bari na je na buɗe mata." Ta fice ta je ta buɗe. Da fara'a ta ce, "Sannu Furera." Ita ma murmushi ce ta ce, "Sannu ta Zaituna. Tun da na zo, mai gadi ya ce yana ganin baku farka ba." Ta ce, "Allah sarki, shigo mana, kika tsaya a waje kamar wata bakuwa." Girgiza kanta ta ce, "A Hajiya ta ce in yi sauri in koma, tana so za ta fita ne." "Oke, to mun gode, ki gaida a gida." Ta karɓi basket ɗin ta juya, ganin shi kawai ta a bayan ta yana sakar mata murmushi. Tun da zai ke bayan ta, ita bata gan shi ba. Tun lokacin da take cewa Furera ta shigo, shine ke girgiza mata kai yana hararta alamar kar ta shigo. Shi yasa ta juya ta koma abinta. Kan da ta dire basket ɗin ya kalle ta ya ce, "Mu je mu yi wanka ko?" Kirjinta ne ta ji ya buga, ta ce, "A'a, ai ni na yi wanka tun ɗazu." Korafi bai karɓu ba, "Ban hana ki mini musu ba." Shiru ta mishi ta ce, "To ka yi haƙuri." Ya haɗe rai ya wuce, jiki ya sabula ta bi shi baya tana hango yadda za a yi wannan wankan. Ɗakin shi ya shige, ita ma ta shige. Tsaye ta yi ta sauke kanta ƙasa a lokacin da yake cire jallabiyar da ke jikin shi, ita kuma ya kama mata hijabin zai cire. Har yanzu kanta a sunkuye yake. Ganin yana ƙoƙarin ya cire mata hijabin daga jikinta, tuni hawaye suka shiga ambaliya kan fuskarta. Iya kamar bai gani ba, ya ja ta suka nufi ban ɗakin. "To yanzu ke zan fara yi wa wankan ko ni zaki fara yi wa?" Ita dai bata ce mai komai ba, kanta yana sunkuye dan bata san ma me za ta ce mai ba. Kamar wata jaririya haka shi ya mata wankan. Duk da yanda take noke-noke tana sunkuya, bai kula ta ba, shi ya mata wanka. Sannan ya wankan ya bata tawul ta ɗora, babba da ƙarami. Babban ta ɗaura a jikinta, ƙarami ta ɗaura a kanta. Haka suka fito. Hatta mai shi ya shafa mata, ita dai kawai bin shi take da kallo. Sannan ya buɗe wardrobe ɗinsa ya ciro wata dakakkiyar shadda fara. Sai kamshi take yi. Ɗakin ta ya koma ya ɗauko mata jakarta mai ɗauke da kayan makeup, sai ribon ɗin kanta, sai kuma turarukan ta ya kama mata ya ce, "Gashi nan ki shirya kin ji." Ta saka hukum ta gyara kashin kanta, ta mayar da ribon ɗin ta gyara. Sannan ta fesawa kanta turaren jikinta. Ta miƙe ta sanya kayanta. Duk yana kallonta, ita dai ta ƙi ta haɗa ido da shi. Wannan shaddar ta ɗazu ita ya ɗauko mata. Ashe ma kala ɗaya ne shi da Jawad ɗin nata. Doguwar riga ce wadda ta sha stonework. Sai wani mayafi shi ma kalan stonework ɗin da aka yi a jiki, shi ya ɗauko ya ajiye mata. Ta yi mamaki sosai ganin ya ajiye kayanta haka a gida, amma kuma sai ta basar bata tambaye shi ba, ta ɗauka ta saka, sannan suka nufi dining. Ta buɗe basket ɗin. Komai na cikin basket ɗin sabo ne fil. Ita ta zuba musu, nan suka zauna suka ci abincin. Suna gama ta je ta brush, shi ma ya tashi ya tafi ɗakin sa ya brush. Suka fito. Ta ƙara gyara fuskar ta, ta shafa hoda. Kallon ta ya ce, "Baby, kin yi kyau." Murmushi ita ma ta yi mishi ta ce, "Kai ma ka yi kyau." Sai kuma ta kama hannun shi ta riƙe ta ce murya ta ce, "Dan Allah baby, na gama shiryawa." Har yanzu bai daina kallon ta bai ce, "Kamar ya kin gama shiryawa?" Ta ce, "Dama ina so mu je gida mu gaida su mama da sa'an Lawiza, kada su tafi wa haɗu ba. Sannan sai mu wuce mu duba yar uwata Yasmin."
Wayyo Allah baby, rigima ce kawai kike nema, kin san cewa amarya ba ta fita sai ta yi kusan sati 2 fa. Ta ƙara shagwabe fuska ta ce, "Please baby, ka ga jifi fa azumi ne, kuma da an shiga azumi shikenan fita ba ta da daɗi. Dan Allah ka yi haƙuri mu tafi." Shi kadai ya san irin yanayin da yake shiga idan tana mishi magana a haka. Ya ce, "To shikenan." Ya sake buɗe drawer din ya ɗauko mata hijabi ya bata. Bata yi musu ba, ta karɓa ta sanya. Gidan sajiyar shi suka fara zuwa, duk suka gaisa da kowa. Hajiyar shi ta ji daɗi sosai a ranta, tana ƙara yaba da hankalin Zaituna, especially da ta cewar ita ce ta nemi da a zo inda take. Ta ƙara yi musu nasiha sosai, sannan suka tayi suka tafi. Gidan su Mashukur suka nufa. Sun tarar da shi, shi ma yana gida bai fice ba. Gaisa suka yi cikin mutunta da girmamawa. Ta kawo musu lemo da ruwa, sannan ta ja Zaituna suka shige ɗaki. Ganin yanayin da Yasmin take da san babu daɗi, ta ce, "Allah sarki, na ji a jikina baki da lafiya, shi yasa na ce sai na zo na ganki. Sannu kin ji, Allah ya baki lafiya," ta faɗa tana dariya kasa kasa. Yasmin ta fahimci abin da take wa dariya, ta ce, Yarinya ki gama dariyarki. Amma za ki sani ne, ke dai bari, kin san baby na bawan Allah ne." Ta ce, "To yayi miku kyau." Sai da suka sallah azhar sannan suka nufi gida. Ba su jima ba sai ga Furera ta sake dawo da abincin rana. Nan ma bata wani tsaya ba, kayan da ta kwasa kawai ta wuce. Kwankwasawa ta shiga yi a hankali, zaune suke akan three-seater. Tashi ta soyi sai ya riƙe mata hannu ya ce, "Bari na je na duba." Kallo ɗaya ya mata sai kuma ya ɗauke kanshi. Jiki a sanye ta ce, "Ina yini?" Bai kuma amsa ba, kawai ya juya ya wuce ciki. Tasowa ta zo ta ga shin wane ne. Ziyada ta gani ta yi ta sakar mata murmushi ta ce, "Oyoyo," tare da zuwa ta rungume ta. Sai kuma ta ce, "Ai ni na riga da na yi fushi sai yanzu." Cikin sanyin murya ta ce, "Ki yi haƙuri, wallahi aiki na yi. Lokaci ya ƙure, akwatunan ki ne na kawo miki. To ki shigo ciki mana. Wallahi ba wani jimawa zan yi ba, yaya Yazid yana waje yana jira na, kin san halin shi sarai bai da afuwa." Dariya suka yi, ta ce, "To ki shigo ko ruwa ki sha mana." Ta shigo a tsatsaye sannan ta rakota ta ce mata ta gaida mutanen gidan. Ta fice. Ya ji alamar ta tafi, hakan ya bashi damar sake fitowa falon. Ya ce, "Me yasa wannan abin za ta shigo min gida? Wallahi ba na ƙaunar." Dakata, wallahi mutum ba za ka soyi uwata ba, to lalle ba za mu shirya ba. Ta bani haƙuri kuma kai ma ta ce ka yi haƙuri. Ka tuna Allah ma yana son masu haƙuri, please ka yi haƙuri ka yafe mata. Ka ɗauka kamar wani abu bai taɓa faruwa ba tsakaninku. Ina girmama 'yan uwanka, kai ma ka girmama na 'yan uwan. Kuma dan Allah ina mai baka haƙuri idan magana ta ta bata maka rai. Murmushi ya jawo ta jikinsa. Ya ja mata kumatu ya ce, "Baki yi min komai ba, na fahimce ki, shikenan na yafe mata. Allah ya yafe mana ga baki ɗayan mu." A hankali yake jan motar, kira'a Sudes na tashi cikin suratul Ali Imran. Kallon fuskar ta ta cikin madubi ya ga tana ta faman share hawayenta. Dan guntun tsaki ya ja tare da cewa, "Malama, lafiya kike ta min kuka a mota? Idan baki gama ganin ta ba ai sai ki koma, ni kuma in kama gabana, kin gane?" Ka yi haƙuri ya, ba haka ba ne, kawai ina jin haushin kaina ne yanda na biyo wa son zuciyata, na biyo wa riɗin duniya da nuna tsananin kiyayya ga Zaituna wanda momi ta ɗora na kai. Gashi yanzu ba ta nan, ni kuma na kasance a bar tausayi, ba ni da kowa. Ni ba ni da iyaye, gashi mijin yar uwata har yanzu yana jin haushi na. Wallahi momi ta cutar da ni. A karan farko kenan da ya ji tausayin ta ya kama shi. Cikin tattausan magana wadda bata saba ji daga gare shi bai ce, "Ki yi haƙuri Ziyada. Wannan taki kalar kaddara ke na, hakika momi bata kyauta miki ba kuma bata kyautata wa kanta ba. Ki har ni kaina ma bata kyauta min ba saboda ta zauna matsayin mahaifiyata, ta kula da ni cikin soyayya da ƙauna. Da a ce iya sace ni kawai ta tsaya, to lalle matsayinta na uwa ba zai canja ba a wurina. Ko ma me zai je ya dawo, amma abubuwan da momi ta aikata sun yawa. Ta kashe mijinta sannan ta saka a a kashe Ammi da Zayyan. Kin ga ko me aka yi ba za ta canja ba. Ke ki ƙara godewa Allah da har ya amince miki ya ƙara miki lokaci domin ki samu damar canja kurakuranki na baya. Ko yanzu matsayinki na nan na kanwar mu, ita kuma Zaituna yar uwarki ce. Kawai da yake ji tsoron Allah ki zauna da kowa lafiya. Kuma ko me zaki kada ki saka munafunci a ciki da son zuciya. Sai ki ga kowa ya kaunace ki. Share hawayen ce ta ce, "Insha Allah yayi, na yi alkawari ba zan sake aikata wani abu mara kyau ba." Da aka suka karasa gidan, da kudu ta fito cikin motar tana shiga ɗakin Ammi ta zauna kusa da ita. Ta ce, "Ammi, na dawo kuma ta ce na gaida ki."
Zayyan wanda shigowar shi kenan a ɗakin ya ce, wato Ammi kawai take gaida, wai ita ta yi aure ko? Ammi ta ce, to kishiya ta kai ma tana gaida ka. Ziyada ta ce, wallahi Ammi wannan yayi Zayyan din baya taba kama girman shi. To anti Ziyada, dan Allah idan girman yake ki taya ni sai in kama shi. Dukkaninsu suka yi dariya, sannan Ami ta ce, kaga dan Allah ka tashi ka tafi, bana son shirman banza. Ya shagwabe murya sannan ya ce, ai ni fa ko yanzu tsuguna bata kare ba, an aurar da ɗaya, ɗayar kuma ga tana har yanzu, shi yasa har yanzu ban samu wurin yin shagwaba a gaban Ami ba, domin Ami ba ta tsaya ta kula ni saboda wannan yarinya. Dariya suka yi sosai, sannan ta mike ta ce, Ami bari na je wurin ɗora girkin dare, na ga ƙarfe 3 saura, ina so in ɗora miki sai ki karasa, ni kuma zan wuce Islamiya. Sosai Ami ta ji daɗi a ranta, lalle yanzu ta ƙara tabbatarwa kowa cewar da gaske take ta canza halayyarta. Hakan shine ake so ga kowane musulmi na ƙwarai. Idan har yayi kuskure to yayi ƙoƙarin gyara kuskuren da mafificin alkhairi da kuma ɗabi'u na gari. Ta gama shirya abincin dare tsab wanda Furera ta kawo musu. Shi kuma lokacin ya dawo daga masallaci wurin sallar isha'i. Kallon ta yake ko gifta baya yi, ta sha atamfa wadda ta zauna daidai da kalar fatarta. Zuwa ta yi ta rungume ta ce, barka da dawo mijina, barka da wannan lokacin. Murmushi ya ce, ke ma haka tauraruwa ta. Idan na tsaya ina kallon ki ji nake kamar kar wani abu ya shiga tsakanina da wannan yanayin. Allah ya miki albarka, Allah ya ba mu zuri'a ɗayi ba. Murmushi ita ma ta mayar mishi sannan ta ce, amin. Ni kuma ina jin farin ciki idan na ji kana ƙara jaddada kalamanka na ƙauna a gare ni. Hakan na sa in ji cewa na fi kowace mace sa'a a duniya. Ina son ka sosai. Kama hannun shi ta ja zuwa dining ɗin, ta ja kujera ta zaunar da shi, sannan ta buɗe komai ta zuba mishi. Cikin wani irin nishaɗi da shauƙin juna suke cin abincin. Yana ta faman bata, ita ma tana bashi, sai ka ce jaririya. Da suka gama ta da komai ta mayar kicin, sannan ta tare da shi a falo. Ya zauna a kan three-seater yana kallon fim ɗin da ake haskawa. Zaunawa ta kusa da shi ta ɗora kanta akan kafaɗar shi. Ta ce, a wancan lokacin na kasance ina ɗora kaina akan kafaɗar Amina. Yanzu kuma kai ne ka maye wannan gurbin. Murmushi ya ce, haka rayuwa take baby, komai na da lokaci kuma kowa na da irin tasa rana. Ta ce, haka ne. Wallahi baby, yanayin Yasmin ɗazu ta bani tausayi. Ba ta da lafiya. Marana ce fuska ya ce, ayya Allah ya bata lafiya, amma dai gaskiya na tausaya mata. Gaskiya ya mashukur ɗin nan bai kyauta ba, ni sai nake ganin kamar ba shi da tausayi. Ya ce, gaskiya haka ne, bai kyauta ba, likitoci da aka san su masu tausayi amma shine ya mata haka. Su fa wasu mazan sun ɗauka cewar shikenan idan aka kawo maka mace dole sai an yi mata wani abu. Amma ni gare ni san ba haka ba ne, in dai za ta riƙa yi min kwalliya tana ɗaukar hankali na, to ni kam ta gama biya na. Murmushi take a ranta tana jin daɗi sosai, tana yaba hali irin na Jawad ɗinta. Gaskiya shi mutumin kirki ne mai tausayin mace. Ƙara riƙe hannun shi ta ce, ai shi yasa na faɗa mata cewa ni mijina ba ruwan shi. Dariya kyalkyale da ita sannan ya ce, yau wata ashe kin gane, saboda haka ki kwantar da hankalinki ki saki jikinki, amma fa sai kin riƙa min duk irin kwalliyar da nake so. Ki riƙa saka kayan bacci masu ɗaukar hankalina da kuma jeans da t-shirt, saboda kin gani kwalliya ita kaɗai nake so. Tun daga yanzu in kin yarda da sharaɗi na to ki je ki sanya wannan kayan baccin na jiya da aka sanyo miki a jaka. Mikewa ta yi da ƙwarin gwiwarta na cewar ba zai mata komai ba, ta nufi ɗakinta da nufin sanya kayan. Shi kuma mamakin wannan irin motar da ƙuruciyarta yake, idan ba a yi rayuwar aure ba ya za a samu zuri'a, sannan ya zaman zai kasance a gare su. Ta bari ta ga yadda nashi wasan zai kasance. Wayar shi ta shiga ringin ba gaggauta, tsaki ya sannan ya tashi ya ɗauko sunan Jamal ya gani. Ɗagawa ita da ce, haba bawan Allah, ya za ka kira mijin aure a irin wannan lokacin, ba ka tunanin za ka iya shiga hakkin ma'aurata? Muryar shi ce cike da shakiyanci ya ce, hakkin gora na shiga ba na ma'aurata ba, ɗan rainin hankali. Gobe Hazim zai koma, ya kamata ku haɗu kai mishi sallama ko? Yi to ban ƙi ta taka ba, idan har baby ta amince me zai hana in gana da shi? Ƙidi ya katse wayar, ta bai baki ya sannan ya ce, ko a jikina mutumina, sai dai mun haɗu goben. Ganin ta jima bata fito ba ya sa shi ya wuce ɗakin shi ya je ya wanka, ya fito ya shirya tsab ya jike jikinsa da turaruka, sannan ya sake fitowa falon. Still har yanzu bata fito ba.
Juyawa yayi da nufin shiga ɗakin, sai ga ta fito cikin wata arniyar rigar bacci purple iyakar ta cinya. Rigar ta haɗu iya haɗuwa, zuciyar sai ya cewa wannan ba dai riga ba, saboda inda ta rufe a jikin ma kaɗan ne. To masu sauraro, a nan zan dakata, sai ku biyo mu a lokaci na gaba insha Allah. Ni ce ta kamar kullum Mama Hanim nake cewa a yi saurare lafiya.